Shugaban masallatai biyu masu daraja na Makka da Madina, Sheikh Abdulrahman Sudais, ya ja hankalin masu yin umara kan kaucewa wasu abubuwa da ba su kamata ba yayin da suke gudanar da aikin ibadar, kamar yadda ya bayyana yayin jawabinsa na maraba da Ramadan. Babban limamin ya kira ga dukkan maziyarta ɗakin Allah da su guji ɗaukar hotuna. Sheikh Sudais ya kuma buƙace su da su riƙa shagaltuwa wajen ayyukan ibada, kuma kada su dinga turereniya ko cunkushewa a ƙofofi da hanyoyin wucewa da wurin ɗawafi da kuma yankin da ake Safa da Marwa. A yin shekarun nan ana yawan ganin yadda wasu masu ibada suke mayar da hankalinsu kwaco kan ɗauke-ɗauken hotuna da kiraye-kirayen waya, har da yin bidiyo call yayin da suke tsakiyar ayyukan ibada a manyan masallatan, musamman ma lokacin ɗawafi. Hakan yana raba musu hankali kuma yana raba hankalin sauran musulmai da suke aikin ibada a lokacin. Sheikh Sudais ya kuma shawarci iyayenmu mata da su kiyaye wajen suturci jikinsu da sanya hijabi, kuma su zama masu kunya da kamun kai, su kuma dinga sassauta muryoyinsu a waɗannan wurare masu albarka. Kazalika Sheikh Sudais ya ja hankalin iyaye masu zuwa da yara cewa su dinga koyar da yaran laduban shiga masallatan biyu masu alfarma na Makka da Madina. Wannan baya rasa nasaba da yadda wasu iyaye suke zuwa da yara ƙanana masallatan, inda ake barin wasu yaran su ta gararan ba, yayin da wasu kuma ake turmushe su a lokacin ɗawafi. Dangane da wasu ɗabi'u da ake yi yayin ɗawafin, idan za a tuna a baya ma an sha jan hankalin masu ibada da su guji ɗaga tutoci da hotunan wasu mutane, musamman 'yan siyasa, da kuma yin aikace-aikacen siyasa ko kuma kamfe a waɗannan muhimman masallatai guda biyu masu daraja ga musulmai. A baya bayan nan hukumomin Saudiya sun kama wasu mutane da suka riƙa ɗaga tutocin ƙasashe da kuma fastocin wasu 'yan siyasa a manyan masallatan biyu masu daraja. A duk shekara ana samun miliyoyin musulmai da suke yin umara a cikin watan azumin Ramadana, kuma hakan yana jawo ƙaruwar masu ibada a masallacin Ka'aba na Makka da kuma masallacin Madina.